Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta bamu, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutowa mu ka gudunmuwar mu a game da abubuwan da suke faruwa a gida ko a waje. To wannan hili na Afirka Mu Farka wanda muke kawo muku kowane ladi, hili ne na fashin baki na siyasa, domin mu faɗakar da 'yan uwanmu na Afirka da suke barci a game da yanda yanayin duniya ke tafiya na siyasar duniya. To yau muna rana ta Lahadi wanda ta dace da 24 na wata na Sha'aban, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda shine daidai da 23 na Fabrairu 2025. Malam Kabiru, barka da gabatarwa da kai da Malam Habibu Isaka, Allah saka muku da alkhairi a game da ƙoƙarin da kuke. Da duka saura 'yan uwa waɗanda suke bisa kan yanar gizo wanda suke yada wannan manufa a ko ina, ana faɗakar da mutane a game da siyasa ta duniya ko ta gida. Duka Allah saka muku da alkhairi, kuma duka 'yan uwa da suke mu addu'o'i na alkhairi daga ko ina, muna muku fatan alkhairi, kuma Allah ya muku hiye da abin da kuke mumu na addu'a. To Allah sa mu dace. To a wannan hili na yau na Afirka Mu Farka, za mu tantamna a game da siyasa ta gida, musamman abin da ya shafi wannan babban taro da aka yi a Nijar. In mun kare daga nan kuma sai mu habra abin da ya shafi siyasa ta duniya, abin da duniya take ciki. Insha Allahu. To a gaggauce ba tare da ɓata lokaci ba, kowa ya san an gama wannan babban taro na ƙasa da aka yi wanda ake ce ma Assises Nationales. To wannan Assises Nationales da ran Laraba wannan da ta huce aka ƙare, aka kammala, aka zo aka yi biki na clôture na rihe shi wannan babban taro da aka buɗe waccan subudu da ta huce 15. To an ƙare dai taro lahiya, kuma taro ya yi armashi, alhamdulillahi, kuma 'yan ƙasa sun ji daɗi matuƙa a game da sakamakon da aka huddo. Kamar yadda na faɗi, wannan taro ba wai kwana 4 ba ne kaɗai ne wai aka zo aka yi wannan taro, a'a. Wannan ita Assises Nationales daman ta fara ne tun lokacin da Premier Minister Ali Lamine Zeine ya tafi Agadas. Daga nan aka buɗe ta na cewa to duka kowace jiha su je su tantamna duka matsaloli a bujuro su, in ya so a lokacin nan in an bujuro su za a zo a zamna, in ya so sai a yi summary, shine za a zo kamar a ɗan yi raskwana na duka abubuwan da aka kawo. Shine kwana 4n da aka ɗauka. Ba wai a kwana 4 ba ne duka aka yi wa'annan ababe da sauransu, a'a, ba haka ba ne. To shi nake so mutane su gane, saboda na ga waɗansu sun yi ta kirayowa, yo ya za a yi a kwana 4 wannan abubuwa a ce za a yi su ko kaza, wane ne, wane ne, don ba haka ba ne. Ina so mutane su fahimci wannan. Wannan taron an buɗe shi ne tun bayan ma da aka yi juyin mulki. To ba a samu ba aka zamana sakamakon ƙalubale da suka mu yawa, kuma kowa ya san da haka. Kowa san da haka. To a yanzu alhamdulillahi abubuwa duka sun fara sauƙi sauƙi, kuma muna roƙon Allah ya kawo mu sauƙi a ƙasashenmu na AES baki gaba ɗaya. Waɗannan hare-hare na 'yan ta'adda, yanda muka ga jiya suna maido makamai, wanda dama mun yi kira a baya na cewa wannan shine yi musu alheri, saboda duk wanda ya mutu a bisa kan wannan hanya fa ba zai gamu ba da rahama ta Ubangiji, iya kashe 'yan uwan shi a banza da wohi, waɗansu su saye shi, waɗansu turawa can su saye ka, ka zo ka tarwatsa ƙasarka. Wannan baka ma kanka ba gata, kuma baka ma ƙasarka gata ba. To alhamdulillah, da yawa daga cikin 'yan uwa wannan nasiha da muke yi sun ɗauke ta. Allah saka musu da alkhairi waɗanda suke maido makamansu. Ku zo a ci gaba da ku, a haɗa kai kuma a hudda ƙasarmu cikin ƙalubalen da ta samu. To a wannan taro dai duka an huddo sakamako na taro, kuma alhamdulillah 'yan ƙasa sun yi maraba da waɗannan sakamako da aka huddo na cikin shi wannan babban taro da aka yi. Babban taro kuma ya naɗa Général Abdourahamane Tiani daga Brigadier an maida shi Général de Corps d'Armée cinq étoiles, mai gala biyar, wanda babu wani soji da ya yanzu Général Abdourahamane Tiani gala a Niger, shine babban soji na Niger. Kuma wannan ya cancanci hakan, saboda a yanda Général Abdourahamane Tiani da shi da 'yan uwan shi na 'yan CNSP suka sai da ransu suka kubuto ƙasar, wannan babban jihadi ne suka yi. Ya kamata mu duk 'yan ƙasa mu taya su addu'a, kuma Allah ya taya su riƙo, Allah ya ba su ikon huddo ƙasar mu daga cikin ƙalubalen da ta samu kanta.
Tun daga lokacin da aka ce an ba mu incin kai na takarda, kamar yadda nake ƙara maimaita muku. To don haka kenan yanzu ba général de brigade ba ne, général de corps d'armée ne. Kuma yanzu shugaban ƙasa ne na 'yan Niger. 'Yan Niger suka yi amanna, suka ce sun yarda shugaban ƙasa Général Abdourahamane Tiani ya kasance shugaba na Niger. Da wanda yake so da wanda bai ya so, haka Ubangiji ya kadarto. Shi kanshi Général Abdourahamane Tiani bai san da hakan ba. An wayi gari ne kawai al'amarin nan ya zo, Allah ya kawo shi. Yanda kowa da ya zo ikon Nijar, haka Allah ya kawo shi. Kuma haka nan ne, mu riƙe wannan abin. Waɗanda hal yanzu suke da ɗarɗar a cikin zuciyarsu, ba su yarda ba da sakamako ko ba su yarda ba da cewa a yanzu Nijar babu wani wanda yake samanta sai Général Abdourahamane Tiani, shine shugaban ƙasa. Wannan haka ne, al'amari ne na Allah. To Allah sa mu dace, kuma Allah sa mu fahimci al'amuran ƙalubalen da yake gabanmu. Har yanzu ƙalubale bai ƙare ba. Ƙasashen nan na AES, har yanzu waɗannan tura na mulkin mallaka suna biye da su, ba kwana ba suka yi. Suna nan suna ɗaukar lumfashinmu ne, suna jire su ga wani abu kiris ya faru, to a lokacin za ku gansu, ba barci ba suka yi. Don haka mu shiga cikin taitayinmu. To wannan sakamakon da ya fito duka a ƙarƙashin waɗannan les sous-commissions da aka yi kamar guda huɗu, wanda duka kun san wannan, duka na yi magana su kenan, kan mu dawo baya. Duka sun huto sun ba da raskwana na abubuwan da suka yi, kuma an ɗauki an ce yanzu shekaru 5 za a ba da, za a ba wannan CNSP na kamar yanzu ba zancen ma ni riƙon ƙwarya ba ake yanzu, su za shi shugaba wannan shugabanci ƙasar mu ta Niger tsawon shekaru guda 5, Général Abdourahamane Tiani. Kuma in an ƙare kuma hallo zai shigo zaɓe. In ya shigo zaɓe kuma ba dole ba sai ya tuɓe wai kayan shi wani soji ko wani waye, a'a. Wannan shine kamar irin ɗan kuskuren da aka samu a cikin ƙasashen namu daga cikin ƙasashen guda uku. Kamar yadda na ce, ban na so in shiga siyasa ta Mali da ta Burkina. Wannan ka'ida ta ce, in ba wani abu ba da zai shahi ƙasashen ko har Nijar kin ko wasu abubuwa su shiga, za mu shigo nan. Amma duka dai siyasar ta Mali da ta Burkina ina bibiya duka, ina ganin abubuwan da suke faruwa. To don kenan wannan shine kenan, ba wani zancen sai an tuɓe ba, wai a ce a sai ka tuɓe. Wannan ba harka bace ta civil militaire yanda waɗansu suke so su sa a kansu. Duka da civil da militaire kowa rôle kin shi ne. Kai civil ne, kai militaire ne, dai menene a gaban naku? Ƙasar ita ce gaban ku. Babu wani différence tsakanin wani wanda yake wani porteur de tenue ko dan farar hula ko dan bakal hula ko dan wane ne, béret rouge, béret jaune, béret wace ce. Duka dai gurin mu guda ne, mu gudu tare mu tsira tare, ƙasar mu ce muke ma. Mu da muke cikin wannan gwagwarmaya, ƙasar ce muke ma, ba wani abu ba. To Allah ka sa mu dace. Don haka kuma an rushe duka jam'iyyoyi na siyasa. Babu jam'iyya ko guda kenan yanzu ta siyasa a Nijar. Daga baya a cikin sakamakon za a samu a tantance parti nawa ya kamata a yi. Wa'ansu sun ce a yi biyu, wa'ansu sun ce a yi daga biyu zuwa uku. Za a gani dai, saboda yawan parti kin kanshi shi ma matsala ne, shi yake kawo matsala da fitintunu iri-iri da rabe-raben kanuka na al'umma iri-iri. To don haka an ce wannan parti kin za a maido su kamar daga biyu zuwa biyar. Gani nake wannan kin yayi. Parti kasi yawa, kasi yawa, su ma suka yawa duka wani tashin hankali ne. Wani parti kin kawai suna ne, ba ya da kowa tattare da shi, ba ya da kowa tattare da shi, ko 'yan gidansa ba zai tara ba, amma dai iya da statut, shi ma président ne na parti. To Allah ka sa mu dace. To wannan su ne yawanci dai duka ababe dai da suke da mahimmanci wanda aka yi. An ce kuma hallo akwai bincike da za a yi na duka waɗanda suka ci amanar ƙasa, wanda za a kawo shari'a, tunda an yi zance na réforme na justice, wanda shine ne ta insiste, saboda duk ƙasa da babu adalci ko ba a tabbatar da adalci ba fa, to wallahi Allah ba yanda za a yi tahiya ta yi kyau. Dole sai an tabbatar da adalci. Duk wanda suka cuci ƙasa, doka ta buge su. Ko wane ne, ko ɗanka ne ya cuci ƙasar wannan, doka ta buge shi. Sakaki na rashin aiki da doka shi ya kai taɓarɓarewa situation a ƙasar mu ta Nijar, wanda kowa sai abin da ya ga dama. In dai ka san kai wani naka iya cikin gwamnati, ko ya kasance favoritism a bisa kan haraka ta mukami ko na wani waye, saboda in kai ba dan wancan siyasa ba ne, ko mun cancantar ka ba za a baka ba matsayi.
To wannan duka ababen ne su ne ake yaƙa, su ya kamata yanzu a yaƙa. Justice dole sai an yi reforming kinta. Tunda a shawarar da na ba da, na ce a cikin justice kin wannan a kawo shari'a ta musulunci a sa. Wai da na ce shari'a, ba wai irin shari'a ba wanda ake mutane daga an ce shari'a, abin da ake ɗaukan shari'a kawai yankan hannu, wane ne, bulala, wane ne, kaza kaza kaza, waɗanda duka suna cikin wani ɓangare duka na shari'ar mai. Amma yanzu abin da ya shahi justice kin muke cewa a kawo justice, abin da ya shahi shari'a a musulunce kuma da abokance. 'Yan boko su yi nasu, su ma ɓangare na masu ilimi na shari'a ta musulunci a ce akwai kotunsu, kuma akwai kotu na 'yan boko. Kenan 'yan bokon in sun yi, su ma 'yan musulmin za a kawo musu, to gashi kaza, su wancan sun yi sakin layinsu da waye, ku ku diba a ƙarƙashin aya ta Ƙur'ani, a ƙarƙashin sunna sahihiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga irin waɗannan matsaloli kaza kaza, kuma a sa tsoron Allah. Kuma ita ma shari'ar a samu waɗanda za a ce koda kamar irin yadda na ba da misali na America nan, wanda akwai gashi da suna judge wanda suke kamar wajen na judge akwai a nan ga wanda suke kamar na Supreme Court hakan ga da sauransu kwa. Kenan non justices akwai a nan ga waɗanda su suke wannan, kuma akwai attorney general. Kenan a samu irin wannan tsari shigen muna mutum da na musulmi ne, kuma mu ma mu ƙara tsari wanda zai ƙara tabbatar da adalcin dai, ya kasance an hudda harkar shari'a daga abin siyasa da wani ba wai 'yan siyasa ba ne ko kuma gwamnati, a'a, zai kasance lauyoyin da za a ɗauka ba su da wani coloration politique ko wani, ko da gaba in siyasa ta dawo. Kuma a kawo waɗanda suke na musulmin, na abin ne na Islam kin, ga jujoji na Islam wanda suke shari'a ta musulunci, ƙwararru wanda suka san ilimi na shari'a, kuma ga na boko, sai a gama. In wa'ancan sun yi, a tantance guda biyu kin gaba ɗaya, za a samu kuma alƙali wanda za a zartar da hukunci. Duk wata babbar doka da za a kawo a ƙasa, dole a sanar da 'yan ƙasa su san abin da yake ciki, kuma hallo a zo inda amana 'yan ƙasa, kamar yadda kun ga a baya da aka yi sojoji da aka turub turub aka kasu Nijar, 'yan Nijar sun san ma da su, mun san ba da ba su ba cikin wannan, kawai haka aka yi ta kawo su. Sai da aka wayi gari kawai muka ga duka NATO ta mamaye mu, duka wata runduna ta OTAN da ka sani an kata Nijar. To in ba da CNSP kin ba suka zo, waye zai iya raba mu da su? 'Yan siyasa za su raba mu da su? 'Yan siyasa tuni tsoron su suke, déjà hannunsu a ɗarme yake da waɗannan mutane turawan, waɗannan hannunsu a ɗarme yake, saboda akwai abubuwa na badakala da suka yi tare da turawan, kuma turawan sun san asirinsu. Duk wani abu na asirinsu tura sun sani, saboda su suka ɗora saman mulkin. Kenan ba yanda za a yi su juya ma tura baya. To wannan shine ana nan al'amari ya sake gashi da suna le 26 juillet da CNSP suka zo, duka aka watsar da waɗannan rundunoni na sojoji na mamaya, waɗanda Allah kaɗai ya san inda aka ci gaba abin da za a kawo mu Nijar. Kawai Nijar za a sa ta ne kawai ƙarƙashin, za ta kasance sous tutelle na United Nation, shikenan. Haka aka so a maida Nijar fa, sous tutelle aka so a maida mu fa, wata irin ƙasa kawai haka aka so a maida mu. Allah ya kubuto da mu, ha? Mun kasance wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha, haka muka kasance wa Nijar kafin wayannan 'yan CNSP kin su zo. Kuma Allah ya taimaka da addu'o'in da muka yi ta yi dare da rana, Allah ya taimake mu, wayannan annamimai Yajuju wa Majuju suka fita suka bar ƙasar mu. To amma har a yanzu akwai 'yan Nijar kin da suna nan suna gani a ba a yi ba daidai, hal yanzu sai an kawo musu abin da suke so na demokradiyya, na waye na waye, kaza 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 kaza. Suna nan sun yi gungu wa'yansu bayan an yi, ina gani ko a menene na gani an sa su ko DW ce ko BBC ko mi, wa'yansu wai daga Faranshi sun zamana su kaza kaza, suna ta suka abin da aka yi ba a yi ba daidai, ba a yi ba kaza kaza. Bakin mutum bai san ciwon kanshi ba. Wallahi ba mu san ciwon kanmu ba ne, ba mu san ciwon kanmu ko kaɗan. To ni dai abin da zan ce, sai kawai mu gode ma Allah mu ɗan Nijar, kuma mu ci gaba da taya wannan gwamnati na CNSP addu'a, mu ci gaba da taya Général de Corps d'Armée 5 étoiles Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasa, Allah taya shi riƙo, Allah kama mishi, Allah kare su duka wa'annan gashi da suna gwamnatin na CNSP, kuma su su haɗa kansu, su haɗa kansu, kuma 'yan ƙasa mu haɗa kanmu, rabe-raben kai ba namu ba ne. Saboda na ga tuni an fara ababe iri-iri, waɗansu zancen a lokacin da an ce ga abubuwa an dakatar da yanzu harka na duka an rushe parti politique da saura, waɗansu sun gwada mécontentement kinsu. Wannan duka ba laifi ba ne.
Duka ra'ayi in dai kowa na a ci gaban ƙasa ne, ka a riƙa sokal mutum dan ya hutu ya ce a kaza kaza, shi ra'ayin shi ne ba da, kai ma ka ba da naka. Kenan bai kamata ba mu ci juna a bisa kan wannan, in ba wanda ba karara ya nuna kawai su ga sunan kawai su duk wani abin da za a kawo ba za ka musu daidai ba. Akwai wanda a cikin wannan tafiya da ake, duk abin da za a kawo na ci gaba ba za su kalle shi ba, duk wani abu na baraka za su nema wanda zai ka baraka. To wannan kuma ba siffa bace ta mummuni, mu kiyaye. To wannan shine abin da nake jan hankalinmu har yanzu ha menace bata kare mu ba. Har yanzu ina gaya muku, wallahi sun matala menace bata kare mu ba. To yanzu kun gani dai duka abubuwa da aka kawo, reform reform da za a yi. An ce kuma hallo akwai dossier na bincike a game da waɗanda suka kashe Bare. To wannan dossier kin na kisa na Bare ba yau ba aka yi ta zancen shi. To wannan dossier na kisa na Bare, in son samu ne, ni ina so lalle a ce an yi, lalle a huddo masu iyalan Bare hakkinsu. Amma in aka ce binciken nan za a faɗaɗa shi ko waɗansu ababe, to kuma zai ci gaba kuma hallo da ka ababe na mishkila. Ba wai waɗanda suka yin ai ba wani abu ba ne, an sani ai. Kuma horon shi ce, horon shi ma ai amfani ne za ta yi da 'yan siyasa a lokacin, ba wani abu ba ne. Donc voilà. To duk abin da mu zai kare rabe kai muna nema a yi évitant shi. Me yasa ni tun can nace a lokacin nan ma ni so ne kawai su ci gaba da aikin su, za a yi forum kin, amma ba a yanzu ba. To tunda an riga an yi shi a yanzu, to ina roƙon Allah 'yan Nijar mu kula mu gane duk wani abin da zai kawo mu rabe-raben kai a yanzu fa, wallahi ba za mu gani ba da kyau. Wayannan mutanen suna nan alaba, amma diya babu ruwan su a in dan haka ne ma wannan kin a kawo musu hari, saboda in dai haka ne za a yi in kaza kaza, wallahi ba ku san ba tashi hankali, ba ku san yaƙi ba, ba ku san yaƙi ba. Ku diba ƙasashen wa'annan yawanci duka wanda yanda aka yi balkanisation su. Kullum ina jan kunnen mu, ina jan kunnen mu, a hirkin mu, a hirkin mu. Amma da yawa a yanzu akwai mutane daga ƙasa wanda suna nan a cikin Nijar kin a wajen muna gani. Mu kanmu da ba wani abu ba muke, ba wani mulki ba gare mu, ba wani alaƙa ba ma gare mu ta wani abubuwa da yake faruwa a can ko tare da sai na speaking, babu irin zagin da ban mu sha, babu irin abubuwa na musguna da ban mu gani tare da waɗanda suke adawa da su waɗannan 'yan mulki. Tunda su a nasu gani, mu komi aka yi sai mu ce a wai su waɗannan ba su yi ba laifi kaza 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 kaza. To dan haka akwai su a gida, akwai su a waje, akwai su kuma suna nan tukuru suna aiki dare da rana tare da turawan wannan. Bakin mutum baka iya mishi, kai kana yaƙal abin da yake yaƙar shi, shi kuma iya yaƙarka. Kamar yadda Sardauna ce, Malam Bahaushe ya ce, kai kana yaƙa abin da yake ci mai tuwo a tukunya, shi kuma iya yaƙarka. Ya ce yanda za ka yi ka yaƙi abin da yake ci mishi tuwo a tukunya kuma ka yaƙe shi. Wannan ba zai décourager mu ba. Ba yau ba mu muka sa kanmu, saboda mi? Saboda kishin ƙasar mu muka sa kanmu. Babu wani wanda yake biyan mu. Kusan da haka. Babu. Ba wani wanda muke da alaƙa da shi ko muka san shi. Abin da muka sani shine Nijar. In ta tarwatse, kamun mu mu cucu, ku da kuke cikin ta kun cucu. Saboda ni a nan America nake. Ku gane. Don haka ina jan hankalin 'yan Nijar waɗanda suke ciki suke zagon ƙasa da na wajen. Wallahi in ƙasar ku wani abu ya faru a ƙasar mu, aka ce ma ƙasar ka ga ta can halin da take ciki a télé ana gwada ma, to a lokacin za ka yi nadama. Allah kiyaye. Allah sa mu dace. To, amma a game da bincike na duk wanda suka yi badakala, a ɗauko shi tun daga 'yan mulkin demokuraɗiyyar, duk wanda ya sace kuɗi, duk abin da ya shahi wani affaire mai ba affaire wani uranium gate, wane ne gashi da suna na defense kin nan da saura da aka yi duka badakalan nan na sace-sacen kuɗi, duk wanda suka sace kuɗi na ƙasa, moi je suis pour a yi poursuivre kinsu. Kowane ne ci amanar Niger, wallahi a yi poursuivre kin shi, kowane ne shi. In ba mu yi ba haka, to ba za mu samu ƙasa ba. Saboda in aka tayi da injustice, to kuma babu inda za a yi, on va faire des frustrés. Wannan frustrés kin kuma su za su je su nemo turawan kuma a dawo gidan jiya. Allah kiyaye. Da haka dole sai mun tabbata adalci, justice ta gari. Duk wanda suka saci kuɗin ƙasa, dole ne publiquement a gwado su, ga su wanda suka ci amanar ƙasa. Gobe ko an ce ga wani abu, wannan mutane bai kamata ba a yi associer su. Wanda suke kishin ƙasa ƙarara an san su, ga su, su ya kamata su tayi da ƙasa. Wannan shine za mu ci galaba. Amma in ba haka ba, in muka sa son rai a ciki, to wallahi sai mun ciza yatsa. Justice dole sai an yi réformer kinta. Ba ƙasar da za ta zamana in babu adalci a cikinta.
Wannan ƙasashe na Turawa da kuka sun ci gaba, ana kwatanta adalci. Tunda a nan America da nake, na sha zuwa in kai kotu ƙara ma na État kin nan na Pennsylvania, kuma na ci case kin, kuma ba wani avocat da ya représentant kina, ni ne représentant kaina. Wallahi da wani juji ma muka buga da ni da shi. Jujin da ya zo yake wannan, ya ce ma shi wannan avocat kin ya san shi, ya ce yau ka samu kanka cikin ƙalubale. Ba wani wanda zai représenter kinka a nan. In ka san ka iya défendre kin kanka, abin da za a faɗi ka karanta dokar, ka je ka karanta, ga ta nan a shahin da komai. Sai ku zo ku kwabza kuma hallo ka ci case kin kuma hallo shikenan. To amma a Niger yanzu ka kai wani minister kara ko ka kai shugaban kasa kara, to a nan America yanzu a yau Trump ya muna abin da ban yarda ba, sai in kai Trump kara. Wallahi sai dai in rasa cin case kin, amma kuma Trump ba zai poursuivre kina bai ce zai kama dan na kai karan shi. Ku je ku diba sama X mana yanda ake zagin shi da sauransu da wani. An san sa, ana iya tracking kin kowa da kowa nan ƙasar, kowa daga compte kinka an san gidanka, an san ina kake. Amma ba wanda za a zo a kama dan kai critique ko ka wannan, a'a. Ba wanda za a zo a kama nan, ba wanda za a zo a kama. To suna dan kwatanta adalci. To mu riƙa kwatanta adalci mu ma. In babu doka, babu oda, sata ta yi yawa, ga mutane ana ganin su barayi a ƙyale su. To kenan dole ne frustré za a yi a cikin ƙasa. To wannan a gyara wannan fanni na shari'a, a gyara shi. Wannan ina ƙara jaddadawa, in shari'a bata zamna ba, to ƙasa ba za ta zamna ba. To Allah sa mu dace. To yanzu wannan duka a raskwana dai da aka yi, an meka su zuwa ga shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani. Zuwa gaba kuma hallo za a diba a gani abubuwan da za a tafi da su, abubuwan kuma da za a ɗan dakatar da su, ko waɗanda ba za a yi aiki ba da su. Kafin daga baya dai mu yi tsari na constitution kinmu, kuma a ɗora majalisa ta dokoki na riƙon ƙwarya, kuma da duka abubuwan da ya kamata a yi dai, insha Allah. To Allah taimake mu. Sai kuma zance da aka ce na harshe da sauransu, wanda shi ma na ga ya ta tada ƙura a yanar gizo, na cewa shi ban ji ba ma an kawo shi ma ni a cikin maganganun da aka yi na wannan kin radda aka kawo rapport final kin da sauransu, ni ban ji ba. An ce ko langue biyu aka yi maintenir, da Hausa da Zabarmanci, waɗansu sun tashi sun fara cin kansu da wane ne wane ne kaza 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 kaza. Shi yasa na ce har yanzu da sauranmu, har yanzu da sauranmu mu baƙaƙe. Dan na san sai an samu cece kucen, to kuma bayan da za a dole dama sai an yi assise nationale kin. Wallahi ni ai kun ji na ce muku in ta tawa ce, vraiment na san mentalité kin mu, na san ta sarai. Haka nake sha da su a nan wa. Nan America ce miki, da wanda suke Niger kin da wanda suke nan kin, duk mentalité ɗaya ce in dai baƙin mutunci, baƙin mutum ne. Haka muke sha a nan da su, babu irin musguna da ban mu gani, saboda yanzu wannan gwagwarmaya da muka shiga ta kare hakkin ƙasar mu da tabbatar da incin ƙasar mu. Babu irin gwagwarmayar da ban mu gani na 'yan demokradiyya da waɗanda suke da aƙida ta wancan tsohon mulki da aka hambare. Suna ta zagi mu, suna ta gaigaya mu maganganu, to amma ya za a yi da su? Kyale su za a yi. Za a ci gaba kuma hallo da aiki, za a ci gaba da gwagwarmayar har ƙasar mu ta huta daga cikin halin da ta samu kanta, insha Allah. To an ce harshe, an fara kama ganganu, a kaza kaza, wane ne wane ne. Mu dama mu san sai arina inda aka zo wannan gurin. To har yanzu da sauranmu na irin wannan abubuwa na matsala. To lalle yanzu tun da muka ce révolution ce muke yi, duk waɗannan ƙasashe na duniya wadda kaga sun ci gaba, kakafkinsu a bisa kan harshen su suka ci gaba. China akwai harshe da yawa, amma harshe guda suke aiki da shi. In ka ɗauka mini Somalia, matsalar da ta shiga shine Somalia akwai langue da dama a cikin Somalia, suka ɗauki langue guda, suna da langue su ta Somali. To shi yasa a lokacin da suka ɗauki langue su duka, suka duk wata langue ta wani Anglais, ta wani wane ne, langue étrangère, suka yi bannir kinta a Somali. Suka yi langue kinsu da rubutunsu. Ethiopia suna da langue kinsu, suna da rubutunsu, amma suna da langue da yawa, suka zaɓi guda ɗaya tak. Haka in ka kama China, haka in ka kama a France, in ka kama France haka ne. A France akwai langue da dama, amma suka ɗauki Faransai kin. Wannan les Bretons là, a France ai duka suna da langue iri-iri. To amma ka ɗauki langue guda Faransai. Rasha haka, Rasha c'est beaucoup des ethnies, Russie ethnie da dama ne, aka ɗauki langue guda. Haka Turkey, me yasa da su da Kurdawa yanzu ake ta problème? Su Kurdawa ai a lokacin da suka yi détaché, amma duk wanda ake cewa Turkmen kin nan, harshe guda suke yi, amma akwai harsuna da dama. Da a samu harshe guda wanda za a riƙa magana da shi kuma a yi rubutu da shi. Ça veut pas dire que les autres langues ils vont disparaître. In aka ɗauki an ce harshe guda aka ɗauka, kowace a ɗauka in dai tamu ce ta gida, wallahi moi je suis pas contre. In Zabarmanci aka ɗauka, a ɗauka, a yi magana da shi, a yi rubutu da shi.
A mu je mu yi aiki, amma tsawon lokaci ne, ai ba a yanzu ba ne za a iya yin shi. Ba a yanzu ba ne, ba a shekara ɗaya ba ne, biyu, uku, huɗu ko biyar kafin su wannan. Amma a yanzu nazari ne za a fara cikin waɗannan shekarun, za mu je avec les experts da sauransu waɗanda za a riƙa yi a samu mu ma mu tsira. Duk daman ça va prendre des années wanda abin da ake so a yi uniformiser kin ƙasar ta koma harshe guda ake yi, kuma shi zai nisance mu daga kabilanci, daga waɗansu abubuwa na ethnocentrism, regionalism, wane ne. In muna da harshe guda zai haɗa kan duka 'yan ƙasan ne. In Zabarmanci ake, kowa ya Zabarmanci. Moi je suis pas contre ça. In Hausa ake, kowa ya Hausa. In Hullanci za a yi, a maida shi Hullancin. In Buzanci aka ce, a maida shi. Wallahi moi je suis pas contre. Mais a ɗauki harshe guda ɗaya tak. Harshe ɗaya tak, bai wa a ɗauki harshe biyu. Wani irin abu ne za a yi? Duka ƙasashen na duniya harshe ɗaya ne. In Majalisar Ɗinkin Duniya muka zo, ba da Faransai ba za mu yi, da Hausa za mu yi ko da Zabarmanci. Harshe guda ake ɗauka. Yara sun yi ilimi a cikin harshen su na gida, harshen su da suka tashi da shi. China me yasa suke da ilimi? Yaro tun CM2 sai iya maka iPhone, ya iya maka téléphone, ya iya maka kaza da harshen shi yake. A kwatanta mishi da harshen shi ya yi ilimi. To mu ya za mu yi ilimi? Kafin ka koyi Faransai kin ma wani sai ka kai lycée za ka iya Faransai na kirki. To akan ma in ka kare université kin ma akwai ya des lettres wanda ka ɗauka mu Hausa akwai wata bin mu iya karanta ba, Zabarme bai iya karanta wata. Hakan ga in ka ɗauka kowanne, ko Buzu ko Bahullace ko Bayarabe, wannan ko gashi da suna Babarbare ko kuma Batube ko ni, akwai harsuna da ba mu iya a langue kin na Faransai ba mu iya saboda ƙarfin harshen mu da muka tashi muka iya. Ko ba haka ba? To in ka je wajen P ka ce fa, ka je wajen B ka ce V. To ko ba haka ba? To Allah ka sa mu dace. Dan haka harshe guda shine wanda yake ƙara haɗa kan 'yan ƙasa. To amma kenan har a yanzu mun kwammace a ɗauko ta harshe étranger. In yanzu a ce bari a sa Buzanci, wani zai ce a to da a sa Buzanci gara kawai a ci gaba ma a yi ta Faransai. Wani an ce a sa Zabarmanci, ce a gara a yi ta Faransai. Kenan ba ka kwammace da a yi Zabarmanci gara a je a yi Faransai, ko da a yi Hullanci ko da a yi Buzanci gara a je a yi Faransai. A ni ban raba da shi, billahi lazi, da a yi Faransai gara a samu Buzanci. Buzanci a har rubutu suna da, gara a samu Buzanci. Wannan harshen duka da suka yi saura ba ɓacewa ba za su yi, ana yin su ne, amma harshe ɗaya tak gare mu. In aka sa Buzanci a yau, Zabarmanci ba zai ɓace ba, Hausa ba za ta ɓace ba, ba wanda zai ɓatar da shi. Babu. Harshen na ba kabila ba ne, c'est un moyen de communication. Mu gane da wannan. Hausa ma da ake cewa Hausa, Hausa kabila, Hausa ba kabila ba ce. Harshe ne na a lokacin nan na kasuwanci. In ka ɗauka a cikin Hausa, za ka samu Buzanci a ciki, kalma ta Buzanci, ta Barbarci, za ka samu kalma ta Hullanci, za ka samu wata kalmar ma ta Zabarmancin ko duka a haɗe ne suke. Za ka samu wani ɗan Larabci. Hausa da aka yi wannan kin can harshe ne na commerce. A yawanci duka kake gani in ka ɗauka yanzu Damagaram da ake ci Hausa da ni, Damagaram duka ai Bare-bari ne, Dagira ne, Dagaran Damagara duka ai Bare-bari ne. In ka ɗauka Diffa duka ba Bare-bari ba ne? In ka ɗauka duka Bare-bari ne da Hulani da wani. In ka ɗauka ma a Niger, a ɗauka ma aka ce ethnie, a ɗauko ta hakan ga Hulani sun yawa fa. Hulani yawa gare su fa ko a Niger kin. To amma kaga yanzu a ce Hulani kamar za a sa troisième ko quatrième position, suna da yawa. To me yawanci duka wannan harshe ne, Hausa harshe ce. To amma diya suna cewa kaga Katsinawa ai ba Hausa ba ne, Gobira ai ba Hausa ba ne, Hausa ji suka yi. Bare-bari ai ba Hausa ba ne, Hausa ji ne suka yi. To wannan haka ne, langue de commerce ce ita Hausa. Amma wani suna ta a kabila ce, kabila ce, mun sha nan cece kucen a game da shi. To Allah sa mu dace. Dan haka harshe guda shine zai sa a haɗa kan 'yan ƙasa. Harshe guda shi zai sa a haɗa kan 'yan ƙasa. Shi zai ba mu abin ne wanda duk à l'intervalle de 20 ans, 30 ans, les générations à venir za su mance da wani abu na kabilanci ko na wani waye waye, amma harsunan suna nan. Zabarmanci ba zai ɓace ba, Hausa ba za ta ɓace ba, Hullanci ba zai ɓace ba. Hullancin ba iya nan ba ake ta Hausan, ake Hausan, Hullancin ya ɓace, Barbarcin ya ɓace, Bare-bari a yawanci dukansu ai duk wanda ka ɗauka duka wannan région kin nan ta Damagaram da wani dukansu Bare-bari ne, ya aka yi ake Hausa. Barbarcin kuma iya na wanda suke kakanninsu Bare-bari ne, har yanzu in ka ji harshen nasu ka san Bare-bari ne. Hulani kuma suna Hausa ma ka san Hulani ne. To Allah dai ya sa mu dace. Wannan na san kwakwalwar mu bata kai ba nan a yanzu. Dan haka in tana da matsala za ta kawo matsala a tahi da yanda aka saba kawai, amma a haka ba za a samu incin kai ba. Wallahi ba za a samu incin kai ba. Da sauran mu har yanzu. Duk irin karatun da muka yi wani gama in dai baki ne aka zo nan fa, to da sauran mu. Dan na san hakan. Na karance mu kwakwalwar mu da kyau ta baƙaƙe. To Allah sa mu dace. To wannan shine. To shi dai wannan taro kenan an kammala shi lahiya. Kuma sakamakon taro ya yi kyau, 'yan ƙasa sun ji daɗi sosai. General Abdulrahman Tchiani ya ji daɗi da aka zo aka yi taron wannan aka watse lahiya.
Don haka ina jinjina ma duk waɗanda suka shugabanci wannan taro, daga shi wanda ya kin ita wannan muhawara, shine gashi da suna le chef de canton na Sindar, Allah saka mushi da alkhairi, da duka waɗanda suke su commission, Allah saka musu da alkhairi. Sun yi aiki tukuru tsakani da Allah, ils se sont sacrifiés, sun yi aiki tsakani da Allah. Kawai sai dai mu ce Allah saka musu da alkhairi, kuma Allah sa a cikin waɗannan sakamako da aka huddo ya hudda ƙasar mu daga cikin ƙalubalen da samu kanta. Ina taya ku murna duka 'yan uwana na Nijar waɗanda suka halarci wannan taro wajen mutum 700 da wani abu. Allah ya taimaki ƙasar mu, Allah hudda ƙasar mu daga cikin ƙalubalen da take. Kuma General Abdulrahman Tiani, Allah taimake shi a game da gurin shi na alkhairi da ya zo da shi. Allah ba shi ikon sabke wannan amana da aka ɗora mishi. Allah ya ba 'yan CNSP ikon sabke amana da aka ba su, saboda na muku zancen amana satin da ya gabata. Allah ya ce inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl inna Allaha ni'ima ya'izukum bihi inna Allaha kana sami'an basira. Allah da kanshi yake mu wa'azi a game da amana. Dukkan waɗanda suka tayi taron nan da NCNSP da mu 'yan Niger, Niger kin wannan amana ce a gare mu. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukan mu makiyaya ne a game da wannan ƙasa da aka bamu, kuma Allah zai tambaye mu a game da kiwon ƙasar da aka bamu. Wanda suka cuci ƙasar, suka cutar da 'yan uwansu a ƙasar, har ya kai ga halakar salwatar rayukansu saboda san ransu, gobe kiyama za ku amsa tambaye ku gaban Allah. Allah ya taya wannan gwamnati na CNSP adalci, Allah ya taya su kuma jagoranci, Allah ya kare ƙasar mu ta Nijar a game da annamimai da manahukai na ciki da na waje. To zan dakata daga nan, za mu shiga siyasa ta duniya saboda karamci na lokaci. Insha Allahu wannan a game da abubuwan da suka faru zuwa gaba in na samu dama ko ahalin Riyadus Salihin zan ci gaba a game da wannan forum national kin da aka yi, sakamakon shi da sauransu, tunda in nace zan bibiya to a yau duka hilin na shahi awa guda a bisa kan shi, kuma akwai siyasa ta duniya da ya kamata in yi tsokaci a game da shi saboda al'amura sun faru da dama a wannan sati da ya gabata. Wannan shine rankwantar da aka yi tsakanin gashi da suna ɓangare na Rasha da na Amerika a Saudi Arabia a game da tsaye da yaƙi na Rasha da Ukraine. Kamar yadda na ce muku, zawar Trump a bisa kan karaga ta mulki ya yi bouleverser kin géopolitique mondial. Yanzu mun shiga cikin wani new era, mun shiga cikin wani sabon yanayi na duniya. Yanzu wannan guerre froide kin da aka ce an tsaida ta tun wajen les années 90, 91, wannan avec cette chute du mur de Berlin. To a yanzu ne wannan chute de Berlin kin, wannan gashi da suna guerre froide kin ake cewa ma ta kusa zawa ƙarshe, tunda akan ma Fédération de Russie ta watse, ai guerre froide an ci gaba da yin ta ne, har shi yasa aka kai cewa za a yi extender kin ita wannan OTAN zuwa ga vers l'est, shine wajen Russie, wanda kuma c'était prévenu a lokacin da aka zo aka yi signé kin wannan accord kin na cewa ita OTAN ba za ta yi extender ba wajen frontier kin Russie. To sai da aka zo en 2000, en 1992, a lokacin nan Bill Clinton iya president kin America ya ce a ai voilà, ba za a hana wata ƙasa ba ta shiga OTAN wadda take un pays de l'Est, kamar kenan kamar su Ukraine da su wani Georgie da sauransu, ba za a hana su ba. To yanzu a wannan, daga wannan lokacin ne al'amura suka fara. Don ka en 1994 Clinton ya yi maganar wannan a wani conference da ya je ya yi assisté na OTAN. Don ka a wannan conference kin ta OTAN ya ce don ka kenan za a yi élargir kinta, don ka ita OTAN kin zuwa est, shine wajen frontier kin Russie. To daga nan ne fa wannan abubuwa suka fara, ba yau ba ne, ba yau ba ne. Kuma wannan iya cikin wannan livre kin na gashi da suna Brzezinski. Brzezinski donc c'est un diplomate américain quoi, wanda ya servir a lokacin gashi da suna Jimmy Carter, kuma ya yi servir donc de 1966 a lokacin gashi da suna Lyndon Johnson, tsohon shugaban ƙasar America ne shi ma. Ya kenan su deux président yayi National Security Advisor kenan, c'est un grand diplomate américain. Da shi da gashi da suna Kissinger, waɗannan su ne suna cikin diplomatie américaine, waɗanda in kana so ka san diplomasiyan Amurka sun rubuta liburori da dama. In kana so ka gane siyasar duniya, ka karanta wannan liburori na Brzezinski da na Kissinger a game da diplomatie américaine da abin da ya shahi geostrategy, géopolitique.
Wannan liburori in ka karanta su zaka gane siyasar duniya. To shi wanga gashi da suna Brzezinski ya faɗi, ya ce wannan yunkuri da Clinton ya yi, ya ce zai kawo ƙarshen Europe ne. Tun can en 1997 ya yi wannan magana. Ya ce daga ƙarshe ce Ukraine za ta nemi ta ce ta shiga OTAN. In ta ce za ta shiga OTAN, ya ce to lalle Rasha ba za ta barta ba, za ta yi, in ba ta yi ba hankali ma Rasha za ta yi, za ta ƙwace mata sauran territoire ƙinta. Wannan livre kin 1997 wanga ya rubuta shi Brzezinski, abin da ke faruwa a yau shine iya cikin livre kin nan na Brzezinski, shine wanda ake cema The Grand Chessboard. Wannan The Grand Chessboard kin nan a bisa kan shi ne Brzezinski ya yi maganar Ukraine kamar a yau abin da ke faruwa Ukraine. Kun gani? To wannan c'est un grand diplomate américain, Brzezinski wannan, da shi da Kissinger. In dai kana so ka gane siyasa ta America, to wannan shine. Ka je ka karanta waɗannan liburori na Brzezinski da shi da Kissinger. To wannan duka sun yi, shi yayi maganar wannan a game da abubuwan da za su faru in hal an yi extended kin ita NATO vers l'est. Voilà. Shi ne ya ce abin da zai faru, Ukraine za su nemi ta shiga, in suka nemi ta shiga kuma Rasha za ta mamaye ta, ta ƙwace mata sauran ƙasashe. Donc voilà. To yanzu an tahi Saudi Arabia an zamana. Pourquoi l'Arabie Saoudite? Dan me aka zaɓi Saudi Arabia? Dan me ba wani guri ba? Trump ya zaɓi a gamu a Saudi Arabia bayan ya kirayi Putin sun yi magana ta waya. Ya tura Marco Rubio wanda yake shine gashi da suna Secretary of State na America, shine wanda yake Secretary d'État American, Marco Rubio. To ya tahi da shi da wani mataimakin shi guda. Su ma Rasha suka tura trois diplomat, aka tahi aka zamana a Riyadh, aka je aka tantamna na cewa a kawo ƙarshe na yaƙi na Ukraine. Amma Putin ya ce ba zai yarda ba wannan Zelensky ya assiste, kuma Trump ya yarda da wannan. Kuma na ce muku za a kawo ƙarshen yaƙi ne na Ukraine a tarmikin Putin. Rasha da Ukraine na ce za a kawo ƙarshen yaƙin ba a tarmikin Trump ba, za a kawo shi a tarmikin Putin, parce que Putin shine ke en position de force, pas Trump. Kuma Trump daman na ga muku mutumin Putin ne tun premier term kin shi, ai hal an ma mishi case na Russia investigation da aka mishi, Russia Gate. To wanda suka san siyasar America, wannan fagagi kar mu shige shi, na yi magana a game da shi tun can baya. To wannan shine kenan Saudi Arabia déjà yanzu Trump tun wancan first term kin shi sun yi abubuwa na kasuwanci da shi da wannan gashi da suna MBS. To a yanzu ma akwai wani arm deal da suka yi tare da Saudi Arabia, na cewa Saudi Arabia da sun ce za su yi dépenser kin jusqu'à 600 mil dollars za su yi a sha na armament. Trump ya ce su ƙara su maida wajen 2 miliyar de dollars za su saya na armament. Voilà. Donc Trump ai ya gane shi Saudi Arabia, America take riƙe da Saudi Arabia, America take riƙe da Isra'ila. Isra'ila da Saudi Arabia na ga muku dan juma ne da dan jumai. Wata ran musulmi suna confondre kin in an ce dola ta Saudi Arabia da Makka da Madina, haka suke gani dola. Ai Saudi Arabia kingdom ne, c'est un royaume, c'est pas wai wani republic Islamic ko wani waye ko inda ake wani tabbatar da shari'a 100 saman 100 ta musulunci. Tunda waɗannan lefaran sila badakalar da suke da saban Allah da suke yi, inda a ce shari'a ce ake ta Allah, su za ta fara daka. To ba shari'a ba ce ita, wannan mulkin mallaka ne suke ma Laraba nan da suke cikin wannan jazira kin wannan. To saboda na ce muku bambanta Najid da ita da abin ne gashi da suna abin da shahi Makka da Madina. To mutane suna samun kansu cikin rudani a game da wannan Makka da Madina da abin da ya shahi Najid. Eh, wannan shine. To kenan Saudi Arabia c'est géostratégiquement ne shi, c'est la géostratégie ya zaɓi Saudi Arabia. Kuma Saudi Arabia tana so ta shiga cikin BRICS. In ta shiga cikin BRICS, tunda déjà sun tada wannan contract na petrodollar ya ƙare. Kenan Trump iya lallaba Saudi Arabia ne da laluma don su samu kadda su yi anticipating de-dollarisation, chute kin dollar. Eh, shi yasa kuma ya ce Saudi Arabia su rage abin ne, su ƙara production kinsu na mai saboda mai ya sabko ƙasa a nan America, saboda muna ɗanɗana kuɗan mu a game da mai da muke sa a nan ga a wajen wannan gashi da suna pump kwa. Muna ɗanɗana kuɗan mu a game da mai. To yanzu Trump iya so a maido wannan kin kuɗi na mai ƙasa. Shi yasa ce Saudi Arabia su ƙara doubler kin production kinsu na petrol da suke yi journalier, tunda Saudi Arabia tana cikin ƙasashe waɗanda suke da man fetur, Sosai. Kenan in ba ita bace ta biyu, ita ce dai ko ta ɗaya. Bon, ta ɗaya dai ko ta biyu dai za a sa. Eh, ita Saudi Arabia. To wannan shine. Kuma wancan pact kin na petrodollar shine wanda King Faisal ya yi signé da shi da gashi da suna Nixon, zamanin Nixon en 1973 aka yi signé kin wannan da le gashi da suna le dollar est adossé à l'or. To yanzu daga baya da aka zo sai aka koma gashi da suna le dollar est adossé donc au pétrole da sauransu duka ana iya sa shi, yasa ake ce mishi petro dollar. 50 ans ne aka ɗauka, shekara 50 ne wannan kwantarakin. To ya zo ƙarshe. To yanzu na san Trump iya nema yin négocier a yi renouveler kin shi, shi yasa yake pousser kin diplomatie saudiyan, yake ɗora ta sama sama. Ai su suke ɗora ƙasashen Laraba nan. Me yasa duk wasu abubuwa za ku ji an ce a tahi Qatar ko a tahi Saudi Arabia, ba a zancen wani a tahi France ko a tahi Ingila? To su ne suka yi créer kin waɗannan les États là. In ka ce Saudi Arabia, ka ce wani gata da suna wannan karamar ƙasar, wannan gata da suna Qatar, ba ƙasashe ne wanda America ce base militaire gare su a can duka, c'est des positions géostratégiques et c'est des gashi da suna pré carré américain quoi. Waɗannan duka pré carré américain ne in ka ɗauka Saudi Arabia da wani Emirati nan da sauransu. Shi yasa su basu da tashin hankali, su suke créer kin ta'addanci da su da America su baza muku a cikin ƙasashen ku, in so su yi ta kai muku matsala. Kamar yadda na kawo muku misali na wancan en 1980 da aka yi créer kin wannan opération wadda ta yi créer kin Bin Laden, sai ya ta yi formé kin Bin Laden, shine Opération Cyclone. Na muku zancenta. Ai mu duka irin wannan fashin baki ne muke muku abin da yake faruwa ne na diplomatie américaine ko géopolitique ko géostratégie ta nan Amurka da take faruwa. To duk wannan fashin bakin da nake muku, sai wata ran in kun ji shi officiel kin officiel American ya fito, kamar yadda shekaran jiya wannan congressman kin na nan ga itakin da nake Pennsylvania, Scott, ya fito yi magana a game da cewa USAID su suke financer kin Alka'ida da Boko Haram da sauransu. Ba yau ba ne fashin bakin wannan, amma alhamdulillahi duk fashin bakin da na muku ƙarshen ta, in dai na siyasar duniya ne ko abin da ya shafi America, daga ƙarshe wata ran za a zo wani hearing kuji wani senator ya hudi ko wani house ya hudi, tunda ni kullun ina bibiyar abin da ke faruwa a nan. Duk wani hearing da ake nan ga na Sénat, a gaban ido na zai a yi shi a ƙare shi. In awa 4 zai yi, sai na shurari abin da ake hudi. In haka na house ne, abin da ya shafi siyasar Amurka muna bibiya kuma muna kakkaranta duka les bouquins na diplomatie américaine. Kenan shi yasa ba wani abu ba ne. Kuma ita diplomatie, elle n'est pas statique hakan ga kamar yadda mu 'yan ƙasashen mu Afirka suke da tsoho diplomatie da saura suna gani la diplomatie change d'un moment à l'autre. Voilà. Maintenant, l'avènement de Trump a changé la géopolitique mondiale. Kenan ça va changer la diplomatie aussi mondiale. Wannan abin da yake faruwa kenan. To wannan shine. Dan haka choix kin Saudi Arabia kenan, c'est un choix géostratégique par les États-Unis. Kuma en même temps, Saudi Arabia, ils sont en bon terme avec la Russie. Kenan yanzu Trump shi zai ƙara ƙarfafa alaƙar shi ne da Rasha don ya samu ta ga wannan hanya ya yaƙi China. Kun gane ko? Wai dubara ce, ba an bar yaƙin ba. Daman shi Trump ya ce il va se livrer à une guerre économique, pas une guerre militaire, parce que sur le plan militaire, la Russie est plus forte maintenant même que l'OTAN, parce que la Russie était en guerre avec l'OTAN. Wannan yaƙi duka da aka yi depuis 2022, tun 2022 da aka fara yaƙi na Ukraine da Rasha ko bayan wannan haraka ta COVID da suka yi. COVID ai na gaya muku yadda aka yi kirkiro COVID ko. COVID kin ma tana ƙarƙashin USAID. Wannan zancen COVID ba yau ba na yi shi. Na gaya muku tun da aka huddo COVID wa, kafin mutane su gane, na ce musu COVID wannan scam ne. C'est un nouvel ordre mondial ake so a yi établir. Kuma aka so a mai da duniya ta koma digital, a riƙa aiki a gida. Har yanzu akwai wanda suna aiki a gida a saman kwamfuta. Haka ne aka so a mai da duniya. To na Amurka mahaukata ne, akwai abubuwan da na Amurka ba za ka tirsasa su ba su yarda. Trump yau sun zaɓe shi ne don sun gaji da 'yan siyasa na Democrat da Republican. Kenan Trump, c'est la seule alternative qui reste. Shi yasa aka je aka zaɓi Trump. Na gaya muku. Taw. Donc kenan wannan shine choix kin Saudi Arabia, c'est un choix géostratégique da aka zaɓe ta. To yanzu wannan magana ta Ukraine ta zo ƙarshe, yaƙi na Ukraine da Rasha ya zo ƙarshe kuma a bisa kan terme kin Rasha. Yanzu Trump ya ce Ukraine en même temps sai sun biya wannan kusan 350 millions de dollars da America ta ba su na aide militaire da sauransu da ta ba su, da kaka za su biya? Sai ya ce su ba su wannan rare earth. Rare earth shine les terres rares. Les terres rares, c'est-à-dire les matières premières. Ai Rasha da Ukraine cike suke da matières premières.
In ka kama gas ne suna da, in ka kama uranium ne suna da, in ka kama petroleum ne suna da, in ka kama lithium ne suna da, in ka kama cobalt ne suna da, manganese ne suna da, duk wani sinadari da ka sani Rasha tana da shi. Da haka Rasha me za ta je ta sace Afirka? Zai taimaka mata ne bisa kan politique étrangère kinta da sauransu, zai taimaka mata sur le plan géopolitique. Mais amma c'est pas parce que la Russie n'a pas donc des matières premières. Eh mana, duk wani matière première da ka sani akwai su Afirka, Rasha akwai su. Rasha, c'est l'un des pays les plus vastes au monde. Rasha tana da girman gaske. Tunda muka ɗauka Alaska ma da Rasha take. Alaska wani state ne na America wanda Rasha ta saida ma America Alaska. To, Rasha ta saida ma America Alaska. Amma a yanzu kun ga ai Rasha ba za ta ce ba bari ta je ta ƙwace Alaska kuma. Tunda ta saida ma America, America ta saya. Amma yanzu Trump da ƙarfi ya ce shi iya so ya sayi Gaza, ko Gaza ma za ta koma mallake shi. Wannan duka shigantaka ce yake yi. Tunda Trump wataran a cikin wannan shirman da yake yi a nan dan ya gane ya ji abubuwan da mutane za su faɗa ne. Yanzu ai da ya ce iya son terrar na Ukraine, ya ji ana faɗa ne. Yaƙin wannan daman da ake ai na Rasha da Ukraine ba wani abu ba ne. Wannan daman kawai gashi da suna dan aje a sace arzikin da yake Rasha ne kuma da Ukraine. Shi yasa OTAN suka shiga wannan yaƙin. Duk wani yaki da kaji ana cewa pour défendre nos intérêts, c'est quoi? Dan aje a mamaye ku ne, a sace muku vos matières premières. To Rasha ma bata tsira ba, OTAN tana so ta je dan ta sace matière première na Rasha, barantana Afirka. Muke fatan mun tsira, shi yasa nake jan kunnen mu na cewa mutane su yi hankali fa. Wa'annan turawan caggun mutane ne, suna nan suna ko shekara nawa ne suna da haƙuri. To amma mu yanzu an fara cece kuce, tun da aka kare taron ƙasar nan an fara cece kuce na harshe, na wane ne, na a rushe siyasa, a rushe wane ne. Bakin mutum baka iya mashi. Na san kwakwalwar mu yanda take, na karanci baƙaƙen mutane ne, sai a hankali. Duk irin karatun da baki zai yi, wallahi in ka kashi nasara ya fi shi hangen nesa. Ban sani ba, ADN kinmu ne a ciki, haka ne kawai, ba sai haƙuri kawai. To ya za a yi? To kun gani, duk wannan les guerres là da ake, duk les guerres là da aka yi na duniya, tous les guerres mondiales là da aka yi, c'est quoi? Kawai c'est dan mamaya ne, dan aje a sace ƙasashe ne, dan aje a sace arzikin ƙasashe ne aka yi su. Guerre mondiale da aka yi ta farko da ta biyu duka haka ne. Duka wannan colonisation da aka yi shine. Duk wannan ababe da aka yi, balkanisation kin Afirka da sauransu, dan aje a sace matière première kinmu ne. Haka ne abin da ke faruwa. To Trump ya ce Ukraine, Zelensky sai ya biya kuɗi, kuma da me zai biya? Da matière première, ko uranium ko petrol ko gas, wanda Ukraine tana da shi. Kuma ƙasashen waɗannan wanda Rasha ta amsa na Ukraine kamar su Donbass da Crimea, babu zancen a maida ma Ukraine su, shikenan sun zama na Putin. Shi ya gagné la guerre, c'est Poutine qui a gagné la guerre. Depuis kan na ga muku wannan guerre kin ta ƙare, Putin ya ci yaƙi, kuma Poutine il a massacré l'OTAN, c'est fini. Da OTAN ne yaƙi fa, ba da wani Ukraine ba ne Putin ya yaƙi. Shi Trump ya san haka nan kin. Ya sani. Ya san ba su da wani chance. Kuma ya ce qui a commencé la guerre, ya ce c'est Zelensky qui a commencé la guerre. La guerre a commencé depuis quand? Ba yau ba ne ai yaƙin wannan. Ba wai a 2022 ba ne. Yaƙin ya fara tun en 2014, lokacin da 'yan Democrat zamanin Obama su Hillary Clinton suka je suka yi coup na Maidan kin nan da suka yi a Ukraine. Aka je wanda ya ci Democrat, kamar le président démocratiquement élu, aka mishi coup d'état kalkashin umbrella na CIA da irin waɗannan USAID, aka je aka hambare shi, aka zo aka ɗauko comédien Zelensky, c'était un comédien. Ba zancen comédien bai iya zama président ba, kowa iya zama président inda ɗan ƙasa ne. Ba kamar yadda ake ɗaukowa a ce a sai kai kaza kaza, a kowa. Ai Reagan shi ma ai wannan gashi cinéaste ne ya zama président kin Amurka, kuma l'un des meilleurs présidents américains, Ronald Reagan, c'est un cinéaste. Donc vous voyez, to wannan shine, ba wani mai ce kinka ba, kishin ƙasa da yanda zaka tafi da ƙasa, ba yanda mu irin siyasar Afirka ba, demokrasin Afirka ta ɗauka sai ɗan boko, sai mai digiri, sai mai wane ne, sai mai wane ne. Kamar yadda wani malami ya ce yanzu in ka zo mata za a yi sai an tantance ka, sai an ce kana da brevet, kana da bac, sai kana da kaza. Duk kishin ƙasar ka, yanda hangen nesan ka da tsinkayenka yanda zaka hudda ƙasa, a ba za a diba ba tunda baka da bac, baka da brevet, a wannan illittré ne. Ko da malami ne har da ce Qur'ani fa, ɗan boko ta za su yi mai illittré ne. Yanzu irin wannan malaman da suke gani suna fatawa suna nimi, ɗan boko illittré yake ganin shi saboda colonisation mentale. Tun da colonisation ta zo an yi vilipender kin duka waɗanda suke sarakan gargajiya ne da su da malamai. Hal yanzu a kwakwalwar mu ta 'yan Nijar da yawa da 'yan mulkin Da 'yan gashi da suna, 'yan wanda gashi da suna, wanda qui ont été à l'école occidentale jusqu'à présent, a bisa kan kwakwalwarsu malamai jahilai ne. Haka suke ganin su. Tunda da aka zo, da Tura suka zo ƙasashenmu, abin da suka fara ruguza sarautar gargajiya da malamai su suka ruguza, sai kai malamai duka aka maida su ma almajirai suna yawo a titi. Maganar da ne kuma a ciki na ce dan Allah ina roƙon CNSP, duk waɗanda suke almajirai da suke zuwa da makaranta, a yi makaranta da Allah, a yi école, ƴaƴan ƙasa ne, amana ce a gare mu. A yi classe classe, duk unguwa, in a ce unguwa nawa nawa ne, a gangama a yi classe, a ce duka 'yan unguwa da unguwa kaza ga classe, ga malamai da aka ɗauka yanda ake lakwal dai. A biya su salaire, kuma su ma a kula da karatun da suke na addini, saboda karatun na addini zai ciyar gaba da ƙasar mu. In an kare kuma hallo a koya musu da mece wanda za su riƙa yi na hannu da sauransu, ɗinki ne, kaza ne, iri iri, ga ababe da za mu na ci gaban ƙasar mu. Kenan almajirai da suke zuwa don makaranta da saura duka a diba yanzu dan a hwasa almajirtaka da wannan tsangaya tsangaya a cikin ɗari, ka gani an zo an sa musu itace da toka suna wannan, bayan Allah abin tausayi. Wannan gobe kiyama duka Allah sai ya tambaye mu. Mu gyara wannan. Wanda suke zawa almajiran nan bara da sauransu, duk almajirai yanda suke élève suke zuwa lakwal, a maida su statut su irin na élève, a sa su kalkashin ministère de l'éducation dukansu, da malaman da aka ɗauka da wannan. Tunda yanzu ƙasar mu an ce an ba ta sunan ƙasa ce kamar ta musulunci, to wannan kalmu kaskanta musuluncin nan, kaskanta malami kaskanta addinin musulunci ne. Almajiran nan ganin suna yawo kuma me suke karanta? Qur'ani, kamar walakanta addini ne. Mu kula da haka nan. To Allah sa mu dace. To dan haka kenan yanzu bari a gaggauce, kun gani kamar yadda na ce muku, sai mu ci gaba. To yanzu Trump avènement kin shi ya yi changer kin donne gaba ɗaya, ça bouleversé la géopolitique mondiale. Musamman yanzu dans cette guerre russo-ukrainienne, qui a perdu? C'est l'Europe qui a perdu. Raison pour laquelle vous avez vu en ces derniers temps-là, Macron, il s'est affolé, ya tashi ya hau TikTok shekaran jiya. Ya ga yanda yanzu TikTok yake da tasiri. Kamar yadda daga cikin 'yan wannan kinmu suke cewa a ba a siyasa a TikTok ko a réseaux sociaux. A'a, ka zo ka tambayi Amurka su gaya ma. Trump ya aka yi zo iko. To mu ma sai mun saba da wannan. Duniya ta ci gaba yanzu. Yanzu ce n'est plus l'ancien système ko wannan na lokacin da avènement kin démocratie na campagne da ake. Ko yanzu aka buɗe wannan, duk wanda bai da social media fa zai hwaɗi. Wa ke kallon yanzu Télé Sahel? Yanzu yawanci duk abin da ake na réseaux sociaux ne za a dora su a saman yanar gizo, mutane su je su kalla. Mutane wasu ba su da tankin ko a nan kallon CNN yanzu da wani NBC da wani ABC da wani wa Fox News. Wallahi ka je ka gani mutane saman waɗanda suke X ne da Twitter. In ka tai X, duk wani senator na Amurka ko House ko president a sama ne za a yi ta chat kawai, ana ta tuttura harka na diplomasi ko harka siyasar duniya a can ake yi. Mai Afirka har yanzu bai kai ba haka nan, gurin bai kai ba har yanzu, ana nan dai ta irin tradition kin ce ake tada. Mai dole ne mu ma yanda duniya take évoluer sai mun évoluer avec le monde. Siyasa yanzu a réseaux sociaux ne ake yin ta. In baka da réseaux sociaux, to wallahi sai ka samu cikas. Dan haka 'yan CNSP, ku samu kafa wadda za ta riƙa taimaka a bisa kan harka na yanar gizo, musamman abin da ya shahi réseaux sociaux, X ne, TikTok ne, kakkure na su, Facebook ne, nan ne réseau de propagande a yanzu. A nan ake maka damage. Shine ai Macron ya gane yanzu jiya sai gashi ya fito cikin TikTok iya tambaya, iya amsa question. Parce que ya ce yanzu da su da Ingila za su tura sojoji saboda wannan yaƙi na Ukraine bai kamata bai kare. Trump kuma ya ce c'est fini. Kuma Trump ya ce dole he kowa ya ba da plus de 2% na PIB kin shi. Ai da 2% ne suke badawa a cikin OTAN. Ya ce in ba haka ba, ya ce lui, il menace même de quitter l'OTAN. Et si les États-Unis quittent l'OTAN, c'est fini, l'Europe est finie. Dama ya ce in ma ba su yi ba hankali, in ya fita, il va encourager Poutine ya yi nuke kinsu, shikenan. C'est ce qu'avait dit Trump tun kafin ma a zaɓe shi, haka ya faɗi. Yanzu Europe ciki ya ɗuri ruwa, ciki ya ɗuri ruwa. Macron gashi na a saman TikTok ya rasa yadda zai yi, ya tura can, ya tura can message. Ciao. Yanzu Faransai in ka tayi LCI, in ka tayi waye, duk sun ruɗe. A waye waye kaza kaza, Trump mahaukaci ne sai in fu. A Trump, alhamdulillah, avènement kin shi ya dévoilé kin secret kin Occident, wannan gashi da suna, ça dévoilé donc les secrets des Occidentaux. Manahucin su ne exposé. Kun gani ai da ake yaƙin Rasha da Ukraine, ba wanda zai sa akan shi saboda kawai wai Ukraine ta shiga NATO ne. A'a, saboda a je a sace les matières premières na Russie ne kuma da na Ukraine.
NATO suka yi ta ƙoƙarin wannan. Shine akwai wani senator da ake ce ma Lindsey Graham, wanda yake iya cikin wanda yake neocon a nan ga America, wanda shi in ka gan shi kawai daman da ka gan shi ma hayakin bindiga zaka gani. Shine wanda yake matsa a je a kai ma Iran hari. Shi ma Marco Rubio kin da aka zaɓa, shi ma warmonger ne, mai son yaƙi ne. Mai amma yanzu tunda Trump baya son yaƙi, Trump baya son yaƙi, na san da haka. Mai amma a Isra'ila da Palestine babu yanda zai yi. Isra'ila a nan America ba wani wanda ya isa ya arrêter su a game da abin da suke so su ma Palestinawa. Yanzu wannan sai lefe da aka ce an yi, na ce muku ko ina bai zuwa. Eh, ko ina bai zuwa. To kuma yanzu Egypt sun yi mai sai sun ce su ba za su amshi ba wannan abin ne kin nan. Yanzu tana a samu conflict tsakaninsu da su da Israel. Haka Jordan. Voilà, parce que Jordan da Egypt sun san in suka yi accepter kin le Gazawi su tahi su koma nan, su mulkin su ya ƙare. Wannan haka take. Kuma ya za a yi a tada mutane daga ƙasar su? Shine abin ne su 'yan Gaza suke ce ma Trump shi ya yarda ya abin ne sai da New York ne ya sai da ma Gaza New York. Ai ba haka nan. Yanda yake cewa Canada ta koma 51 state na Etats-Unis, ko kuma ya je ya ɗauke Greenland da sauransu, wannan duka iya faɗa ne. Shi wannan il rêve du Grand Amérique, shi ma kamar yadda su ma suke rêve na Grand Israel da sauransu. To wannan kuma Trump, abin da na ce il va anticiper gashi da suna déclin kin États-Unis ne. Daman c'est comme ça. Les États-Unis est une puissance en déclin. Il y a beaucoup des experts qui ont prédit cela. Abubuwan da zai faru ne yanzu, c'est la puissance de la Russie et puis la Chine. In ka ɗauka sur le plan militaire, bisa kan soji, yanzu Rasha ita tana gaban America nesa ba kusa ba. In ka ɗauka China, sur le plan économique tana gaban America. America GDP kinta da saura ya ƙaru ne da 2,5, ita kuma fa China 5 5, wani abu ya ƙaru. Presque GDP kin China ya yi double kin GDP kin America da na wannan G7 combiné kwa ya hi su. To kun gani kenan ba a gama yanzu sur le plan économique America da ita da China. To yanzu tsoron America, tsoron Trump shine China ba Rasha ba. Ya san Rasha yanzu c'est déjà fini, wannan haraka ta wani yaƙi yaƙi iya so a takaita shi. Taw wannan su ne abubuwan da suke faruwa dai a game da abin da ya shahi siyasa ta duniya da ta gida. Insha Allah na kusa awa guda kenan, gara in dakata tunda in na ƙara kuma hallo abubuwan za su yi yawa. To kenan kun gani Saudi Arabia da aka zaɓe ta, donc c'est un choix géostratégique pour les États-Unis et surtout donc pour essayer donc de convaincre l'Arabie Saoudite d'augmenter sa production pétrolifère, saboda prix kin pétrole a nan America, yanda Trump ya ma promettre kin base kin shi za a rage kuɗi na pétrole dan a rage kuɗin pétrole. Wannan shine yasa kuma Saudi Arabia saboda a ƙara ƙarfafa alaƙarsa da Isra'ila, a cuta ma Falastinawa. Wannan duka shi yasa iya cikin wannan, c'est la géostratégie et donc en même temps donc ita Saudi Arabia aka yi utiliser kin ta kwa. Voilà. To en ce qui concerne la guerre russo-ukrainienne kenan, Trump ina bashi crédit ya ka ƙarshen wannan yaƙi. Kuma Europe suna cikin ƙalubale yanzu, suna nema suka ce yanzu su ƙara wannan kin sojojinsu da wani wane ne, tunda dai il peut plus compter sur les États-Unis, kamar il se sent trahi par les États-Unis. Et yanzu wannan sabon era ne shigo, yanzu wani zancen guerre froide a yanzu ne kamar guerre froide ya kusa zawa ƙarshe zawa Trump. Amma depuis les années 1990-91 wannan guerre froide ta yi continuer ne jusqu'à nos jours, tun daga lokacin da Clinton en 1994 ya je wannan a harkar su na Conseil de sécurité na OTAN, ya je maganar wannan na cewa ce n'est pas exclu donc les pays de l'Est su shigo cikin wannan gashi da suna OTAN. Donc voilà, c'est depuis ce temps là kuma avec le livre là da na kawo muku na gashi da suna Brzezinski, wanda ya rubuta shi en 1997 na cewa Ukraine za ta iya cewa ta shiga kaza, in ta shiga kuma ga abin da zai faru. Voilà ce qui est en train de se passer. Wannan kamar kun gani, in wani abu ne a ce ai shi wali ne ko, to iya cikin livre kin Brzezinski duk abubuwan da za su faru wannan iya cikin livre kin Brzezinski. Na ba ku titre kin, duk wanda yake so, ko ɗalibi ne na diplomasiya ko mai son ya san harkar diplomasi international ne da sauransu da wani waye kaza kaza, ya je karanta Brzezinski. To Allah ka sa mu dace. To zan dakata daga nan. Abinda ne daidai ga madakatar daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shedan. Kuma ina jinjina ma 'yan Nijar a game da wannan babban taron ƙasa da ya zo aka yi shi lahiya aka ƙare lahiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya taya CNSP riko, Allah ya kare ƙasata ta Nijar, Allah ya kare shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ikon tabbata adalci.
Allah ba su ikon sabke amanar da aka ɗora musu. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai in mun sake gamuwa, tana yiwuwa in waɗansu al'amura masu muhimmanci sun bujuro insha Allah, in ma ba a sama wannan kafa ba, ko shi ne ko ahalin Riyadu Salihin ko cikin wani platform dai insha Allah. To kenan ina ƙara jinjina ma 'yan Nijar da suka yi tsayin daka suka raka wannan gwamnati na CNSP, kuma yaƙi bai ƙare mu ba, mu haɗa kanmu. Duk wannan rabe-raben kai wallahi mu kiyaye, mu kiyaye, ƙasa ɗaya gare mu, in aka fara samun matsala to duka za mu yi nadama. To Allah sa mu dace, kuma Allah sa a ɗauki wannan nasiha da muke yi. Eh, shi Allah wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce addinin nasiha, addini nasiha ne. Muna muku nasiha ƴan uwanmu. To Allah sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.